إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ‘yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A ‘yan uwa musulmi, kama yanda muke gani a rubuce, nasiha ga ‘yan jarida masu fashin baƙi, Bukarti da Ja'far Ja'far. Na samu wani saƙo da aka turo min na wasu 'yan jarida da suke shirye-shiryensu a social media na fashin baƙi akan al'amuran da suke gudana na yau da gobe. To amma abin takaici, abin baƙin ciki, abin damuwa shine yanda addinin musulunci ya zama abun wasa a wajen musulmi. Yanda addinin musulunci ya zama wasa a wajen musulmi, ilimi ya zama abun banza, ilimi ya zama abun banza. Lokacin da za a yi magana ta ilimi wacce malamai ta shafa, malamai ne za su zauna su yi tsokaci akan wannan maganar, domin magana ce ta ilimi, magana ce ta karatu, magana ce wacce ta shafi malamai da ɗaliban ilimi. To amma abin takaici, wai ɗan jarida ne zai yi tsalle ya samu wuri ya share zai yi tsokaci akan irin wannan magana mai zurfi a cikin karatu. Me yasa ba za ku yi haƙuri ku bar malamai su yi tsokaci akan wannan magana, saboda magana ce ta ilimi ba? Yana daga cikin mutunta ilimi, yana daga cikin mutunta addininka na musulunci. Idan irin waɗannan abubuwa suka faru a musulunci, ba kowa ake bawa dama ya zama yana da tacewa ba, ba kowa ake bawa dama ya yi magana ba. Yana daga cikin wulaƙanta addini, yana daga cikin rashin sanin ƙimar ilimi, a ce ɗan jarida ya yi fashin baƙi akan al'amuran siyasa, ya yi fashin baƙi akan litar fetur ta tashi, kuma ya dawo ya yi fashin baƙi akan wato al'amuran addini da kuma masail na ilimi. In aka jawo hadisi nan ma yana da fashin baƙi, in aka jawo aya aka yi magana ta ilimi wacce malamai ya kamata su barwa. Ku bar mu da malamai mana su yi tsokaci akan wannan maganar. Ku bar mu da malamai. Me yasa kuka ga tunda ake magana har yanzu babu malami ɗaya ko ɗalibin ilimi da ya yi tsokaci akan ita wannan maganar tamu? Wannan maganar tawa da na yi, me yasa har yanzu ba malami ko ɗaya, la ɓangaren ahlus sunna la ɓangaren 'yan bida'a? Wallahi ban san malami ko ɗaya da ya tsokaci ba. Wallahi ban san malami ko ɗaya ba da ya tsokaci. Ana magana ta ilimi kawai sai jahili ya ɗauki baki ya tsoma. Yanzu wannan akwai mutunta addini, akwai mutunta ilimi. Magana ce wacce ta shafi malamai. Kamata yayi ku yi haƙuri, idan kun ji maganar ta yi muku ƙaiƙayi, to ku motso wani malami mana cikin malamai ta kowane ɓangare yake, ku ce da Allah ya yi tsokaci akan wannan maganar. Ai ba abin da ya fi wahala tattaunawa da jahili. Ai tattaunawa da jahili ita tafi komai wahala a faɗin duniya. Amma da a ce irin waɗannan abubuwa idan suka taso, za a bar wa masu ilimi ɗin, za a bar wa malamai. Wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bih. Sai Allah ya ce walau radduhu ila ulil amri minhum la'alimahu allazina yastanbitunahu minhum. Allah ya ce da an mayar wa malamai, malamai su ya kamata a bawa damar tsokaci akan al'amuran da suka shafi addini. Amma a dinga watsawa a social media da kare da doki, wai ɗan jarida mai fashin baƙin siyasa da al'amuran yau da gobe, wai ɗan jarida wai shine zai yi tsallan baɗake, wai zai yi tsokaci akan wannan magana ta ilimi. Dan Allah, waɗannan mutane sun san darajar addininsu na musulunci? Waɗannan mutane sun girmama malamai, sun girmama malinta, sun girmama ilimi, sun san ƙimar ilimi da malinta? Ana magana, ku bar malamai su ba da amsa. Kawai kowane jahili sai ya tsoma baki ya yi magana. Maganan nan karatu ne aka ajiye. Ku bar mu da malamai mana. Ku bar mu da malamai su yi tsokaci akan maganar mana. Ku bar mu da malamai. Shi yasa an turo min kusan sama da sau 20. Ana turo min wani barista, wani barista wane ne? Wani barista wane ne? Ishaq ko wane ne? Wani barista wai yayi tsokaci akan maganar. Na ce magana ce ta malamai da ɗaliban ilimi. Ni zan tsaya ina kula wani barista? Zan tsaya ina kula wani barista akan na yi magana ta ilimi saboda ban san ƙimar ilimi ba, in tafi ina tattaunawa da wani barista? Wani barista Ishaq, wani mutum da ka gan shi kaga marar nutsuwa, mutum marar nutsuwa. Wai an yi magana ta ilimi, maimakon su yi haƙuri, idan suna da malaman da za su tattauna wannan matsala, malaman su fito su yi magana. Me yasa kuka ga malamai sun ja bakin su sun yi shiru, ko kuma malamai sun yi cirko-cirko akan maganar? Me yasa malamai suka cirko-cirko akan maganar? Kawai an bar wa jahilai, jahilai ne suke tsokaci. To wannan akwai rashin sanin kimar addini, akwai rashin wato sanin kimar ilimi da malinta. To waɗannan 'yan fashin baki na siyasa sun taso za su yi fashin baki akan ita wannan magana. Jama'a, kama yadda muka saba, bari mu kunna muku ku ji fashin bakin nasu. Fashin bakin nasu, ku ji bayanan da suka yi, sannan sai mu musu nasihar da muke so mu musu. Ba wata bakar magana nake so in gaya musu mai zafi ba, amma zan musu nasiha in nuna musu cewa sanin darajar ilimi da sanin darajar malinta da karantarwar Alƙur'ani da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala ya ci karo da wannan aiki nasu. Ba ina nufin tsokacin ko fashin bakin ba gaba ɗaya, a'a, tsinduma tsallan baɗake da shiga al'amuran da ba ku da shara ko shanu a cikinsu, al'amuran da ba ku da alaƙa da su. Saboda Allah, Bukarti kake ko wane ne, Ja'far Ja'far, saboda Allah, idan aka tambaye ka aka ce maka fi sabilillahi, ka yi wa kanka adalci idan ana tattauna irin waɗannan matsaloli na ilimi masu zurfi? Ka yi wa kanka adalci idan ka ɗauki kanka ka tsinduma cikin waɗanda za su tattauna waɗannan matsaloli ko su yi tsokaci? Ka yi wa kanka adalci? Ka yi wa addininka adalci? Ka mutunta malinta? Ka san darajar ilimi? Ka girmama malamai? Ya za a yi ku ɗauki kanku ku ɗora ko ku ɗora a inda bai dace da ku ba, a inda ba mahallinku ba? Ku je ku yi tsokaci mana akan al'amuran da kuka sani na siyasa da lauyanci da sauransu, da ECOWAS da wane ne da wane ne. Ku je ku yi tsokaci akan abin da kuka sani mana. Me ya haɗa ku da magana akan abin da ba ku sani ba? Jama'a, bari ku ji, bari ku ji su.
Edita, ba mu da lokacin tattauna wannan. Ana cikin wannan halin kuma barista, ba mu da lokacin tattauna wannan tsokacin da zan yi, amma ana cikin wannan halin kuma masu wuta da aljanna sun kai waɗanda suka rasu a wannan halin wuta.
Ana cikin wannan halin masu wuta da aljanna sun kai waɗanda suka mutu a wannan halin, sun kai su wuta. To ka gani Bukarti, ba na so gaya ma wata magana mai zafi a matsayinka na gama garin musulmi wanda ya kamata a tausasa masa usulubi kuma a nuna masa kuskurensa ko Allah zai sa ya gyara. Ba na son gaya ma magana mai zafi, da sai in ce maka ina baƙin kake fashin baƙi? An taɓa fashin baƙi babu baƙi? A ina ne muke magana kan wuta da aljanna? Kana tsoron Allah? Kana da tsoron Allah?
Za ka iya kawo inda muke tattauna cewa waɗannan mutane da bama-bamai suka faɗa kansu sun tafi wuta ko sun tafi aljanna? A ina muka yi maganar wuta da aljanna? Ya kuke yin abin babu tsoron Allah? Kuma kun ce fashin baki. Abin da ake kira fashin baki shine ka kawo maganar mutum sai ka faɗi tsokacinka a kanta. Ina inda muka ce sun tafi wuta? Wane ne ya ce sun tafi aljanna ko sun tafi wuta har aka samu saɓani? Mu ne kuma masu wuta da aljanna muka ce sun tafi wuta. Bari ku ji daga bakinsa. Da Allah bari ku ƙara ji, bari ku ji. Ina so ku gane mutanen babu tsoron Allah kwata-kwata cikin lamarin nasu. Babu tsoron Allah. Ka ce kana fashin baki, ka danna bakin nawa mana. Ka danna bakin nawa, ina ne na ce sun tafi wuta, ina ne na ce ‘yan wuta ne? Yanzu kana ganin idan na maka Allah ya isa, idan na maka Allah ya isa, kana ganin Allah ba zai bi min haƙƙina ba? Idan na ce maka Allah ya isa, wannan ƙarya da wannan sharri, in na ce maka Allah ya isa, Allah kuma ya bi min haƙƙina akan wannan abu da ka faɗa, kana ganin Allah ba zai amsa ba? Kana ganin Allah ba zai amsa ba wannan ƙarya? Ƙarya kai tsaye, idan ba ƙarya ba ce, in dai tunaninka ya kai lalacewar da zaka kasa gane me ake tattaunawa a kai. Ana maganar cewa bayan an yi wa mutanen nan addu'a, Allah ta'ala ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya kankare zunubansu, kuma dole sai an yi amfani da wannan dama an faɗakar akan mugun aikin da suke aikatawa lokacin da mutuwa ta riske su. Shine bikin maulidi, bid'atun fi dinillah, bid'a ce a cikin addinin Allah, wa hiya a'zamu wa akbaru wa ashaddu min jami'il kaba'ir. Tafi dukkanin wani laifi da ka sani girma a wajen Allah. Ita ce mafi muni sama da duk wani nau'i na zunubi da ake saban Allah da shi. Wannan fa shine abin da muke tattaunawa. Ina zancen wuta da aljanna anan? Ina ne muka zancen wuta da aljanna? Kawo wurin da aka zancen wuta da aljanna. Idan baka kawo ba, idan baka kawo ba, ka tabbata idan al'umma cewa maƙaryaci ne, maha'inci, mara tsoron Allah, wanda ƙarya ba komai bace a wajensa. To dama abun mamaki ne ɗan jarida, dama abun mamaki ne ɗan jarida ya fito ya ƙarya. Ina ba da muna fahimta yawa musulmi, bari ku ji dai.
Edita, ba mu da lokacin tattauna wannan. Ana cikin wannan halin kuma barista, ba mu da lokacin tattauna wannan tsokacin da zan yi, amma ana cikin wannan halin kuma masu wuta da aljanna sun kai waɗanda suka rasu a wannan harin wuta.
To, sunan shirin nan fashin baki. Ya kamata a kawo baki na inda na kai su wuta ko na kai su aljanna, sai a yi min raddi akan wannan. Saboda babu mai wuta babu mai aljanna sai Allah subhanahu wa ta'ala. Ina ne inda muka ce suna wuta? Kun san idan ba ku kawo ba na tsine muku albarka, kun san za ta bi ku? Bukarti, ka san idan na tsine maka albarka akan wannan maganar, na tsine ma albarka ne ma Allah ya isa, ka san bakina zai bi ka? Ka san bakina zai bi ka saboda ka zalunce ni? Ka san Allah ba a zalumin bayinsa ba ne? Ina ne na yi zancen wuta da aljanna? Ina ne na yi zancen wuta da aljanna? Ina ne na ce suna wuta? A ina ne Dr. Idris Abdulaziz ya ce suna wuta? Wane ne cikin malaman da suka yi tsokaci akan wannan maganar ya ce suna wuta? A ina aka faɗi wannan maganar? Tabari ku ji.
Abun ba daɗi kam gaskiya, wato gaskiya Bulama, ya kamata gwamnati ta tashi tsaye kan malamai fi sabilillahi. Wanda
Wannan Jafar Jafar ne yake magana, ya ce ya kamata gwamnati ta tashi tsaye akan malamai. Eh, kamar yadda ta tashi tsaye akan ka ba? Kamar yadda gwamnati ta tashi tsaye akan ka, ka kasa zaman Najeriya ba? Eh ƙwarai, ya kamata su ma malamai a kore su daga Najeriya, a hana su karantar da al'umma, a hana su ware wa mutane bid'a daga sunna.
Kama yanda kai ma ka kore ka daga Najeriya ka kasa zaman Najeriya, to ya kamata gwamnati ta tashi tsaye ta kori malamai daga Najeriya ko? Jafar Jafar, abin da kake nufi kenan? Tambaya nake maka, abin da kake nufi kenan? Ya kamata Najeriya ta tashi tsaye akan malamai, ta hana su gaya wa mutane gaskiya, a tarwatsa malamai su ma su shiga duniya yanda gwamnati ta tarwatsa ka ka shiga duniya. Yanda ka shiga duniya kai ma Jafar Jafar kana fatan gwamnati ta tashi ta tarwatsa malamai su ma su shiga duniya, su daina karantar da mutane wannan sunna ne wannan bid'a ne. Abin da kake nufi kenan Jafar Jafar?
Ba kowa ya zo ya hau mumbari ya riƙa faɗin abin da ya ga dama, abin tunziri. Ana cikin asarar rai, musulmai sun mutu, wani ya zo yana kafurta su, yana ala.
Kun ji? Ana cikin asarar rai, musulmi sun mutu, wani ya zo yana kafurta su. Kai ma Ja'far Ja'far, wannan magana taka, wani ya zo yana kafurta su. Wannan magana taka Ja'far Ja'far, na rantse da Allah idan na tsine ma albarka ne ma Allah ya isa, wallahi sai bakin nan nawa ya kama ka. Kana ganin abin da wasa, amma wannan ƙarya da kai, wane ne ya kafurta su? A ina muka kafurta su? In tsine wa maƙaryaci? Mu yi addu'a mana, mu tsine wa maƙaryaci. Mu ce Allah ta'ala tsinuwarka akan wanda ya ƙarya. A ina ka kafurta su? A ina aka kafurta su? Me yasa ba ku da mutunci ne mutanen nan? Me yasa ba ku da mutunci, ba ku da adalci? Me yasa aikin jaridan nan 'yan iska sun fi yawa a ciki ne? Da Allah ai mun afuwa. Me yasa 'yan iska marasa tsoron Allah sun fi yawa a cikin aikin nan? A nan abin da ya faru ɗin nan wancan karan, lokacin muna zancen babu wanda za a bauta wa sai Allah, ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba a kiransa koma bayan Allah, ko manzan Allah ba a roƙonsa biyan buƙata koma bayan Allah. A nan gidan rediyon Freedom suka tafi suka dinga hira da mugayen 'yan bida'a, kafaffun 'yan bida'a masu yaɗa shirka da kafirci a cikin al'umma, aka dinga hira da su. Ni kuma na ɗau waya na kira wani ɗan jarida nan na Freedom, wane ne, Zango? Ina nan Saudiya fa, ina nan Saudiya, na ɗau kati na na kira shi, kira da lambar Saudiya, na kira shi wannan Nasiru Zango ɗin. Na kira shi ya ɗaga, na ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ya ce wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na ce kana magana da Baffa Hotoro, na samu labari cewa ka yi shiri ko a inda ranka wai kana ba da labari kaza da kaza da kaza, har kana tattaunawa ana sa ra'ayin wasu 'yan bida'a, wasu 'yan ɗariƙa suna faɗin ra'ayinsu ana yaɗawa. To gani ni na kira ka, ni ma kama yadda kuka saba 'yan jarida, ɗabi'ar ku ce, ɗabi'a ce dama aikin ɗan jarida ne. Idan kes ya faru zai tattauna da duk wanda kes ɗin ya shafa, a yi rikodin ɗin tsokacinsa shi ma a sa a gidan rediyon. Na kira wannan Nasiru Zango ɗin, na kira shi na ce masa to gani, ni ba ku neme ni ba amma gani na zo da kaina. Ni ma a bani dama in yi tsokaci tunda ni kes ɗin ya shafa. Da ke mutanen nan marasa adalci ne, marasa tsoron Allah, sai ce mun to shikenan za a ba da lambar ka kuma wani zai kira ka. Wannan fa karo na biyu ne fa. Akwai wani abu da ya taɓa faruwa har gidan Freedom ɗin muka tashi muka je muka same shi. Ya ce a'a babu komai, ku shiga studio a yi recording. Wala har recording ɗin suka yi mana na ƙarya, ashe wai na ƙarya ne. Muka dawo gida muna cewa za a sa a rediyo, ashe wai duk ƙarya ne. Wai 'yan bid'a ne za su yi magana a sa a rediyo, mu kuma ku dinga yi mana ƙarya, kuna canja mana magana, kuna faɗin abin da ba mu faɗa ba, kuna yaɗa wa al'umma. To Allah ya isa tsakaninmu da ku 'yan jarida, Allah ya isa tsakaninmu da ku. Ja'far Ja'far, idan baka kawo inda muka kafirta waɗanda suka mutu a wannan hari na bama bamai ba, Allah ya tsine muku albarka. Kai bari in tsine muku dai gaba ɗaya kawai, bar kawai in tsine muku albarka. Ni tsakaninmu da ku maƙaryaci Allah ya tsine masa albarka. In dai akwai inda muka kafirta su, na ce ƙarya ne ban kafirta su ba, to tsinuwar Allah ta tabbata a kaina. Kai ma Ja'far Ja'far, idan kuma ban kafirta su ba, kace mun kafirta waɗanda bama bamai suka faɗa a kansu, Ja'far Ja'far, tsinuwar Allah ta tabbata a kanka. Dama a jihar Kano ma an riga an tsine ma, Jihar Kano dama gwamnatin jihar Kano ta riga ta tsine ma. An kore ka daga jihar Kano, baka iya zama. Baka iya zama. Yanzu ba ku da aiki sai saka baki cikin al'amuran addini. To na rantse muku da Allah, na rantse muku da Allah, ba ɗan jarida ba, ba ɗan jarida ba, ko tun da aka haife ka a gidan rediyo aka haife ka, ko a social media ma aka haife ka, na rantse maka da Allah ba ka da baki da yafi namu. Ba ka da baki da yafi namu, kuma babu abin da zai hana mu wa al'umma jawabi kama yanda kai ma ka fito kai wa al'umma jawabi. Allah ya tsine wa mai ƙarya albarka tsakaninmu da ku. Kai Bukarti, Bukarti da kace masu wuta da aljanna sun kai waɗannan mutane wuta, idan baka kawo inda muka ce waɗanda ba mabamai suka faɗa kansu ‘yan wuta ba ne, Allah ta'ala ya tsine ma albarka. Idan kuma ka kawo, to tsinuwar ta dawo kanmu. Ka kawo inda muka ce ‘yan wuta ne, kai kuma ka kawo inda muka kafurta su. Wannan shine magana. Wannan shine magana. Dan me yasa mutane ba su da hankali, ba su da tunani? Me ya shafe ka? Me ya shafe ka a matsayinka na ɗan jarida? Me ya shafe ka a matsayinka na ɗan jarida? Me ya shafe ka da al'amuran addini? Ba ku ga malamai sun ja bakinsu sun yi shiru ba? A kawo magana ta ilimi, maimakon ku bar mu da malamai, sai ku je kuna sa wai za su yi tsokaci kan ECOWAS, wai suka hada da wannan. Wai wannan magana ta ilimi ta karatu, wai ita ce wai aka hada za a yi tsokaci akan ECOWAS da Niger, kuma wai da wannan magana ta ilimi. Ka duba ka ga rashin hankali da rashin tunani. Ku je can ku yi fashin bakin ku cikin al'amuranku na duniya, amma maganar addini yana daga tarbiyya da mutunta ilimi da sanin ƙimar malamai da malinta. Ku bar maganar ilimi malamai su yi. Wai ɗan jarida ne wai zai tsokaci wai akan wai al'amura na addini, wai a kawo matsala ta ilimi, wai ɗan jarida ne zai tsokaci a kanta, wai zai fashin baki a kanta. Wani irin abin takaici ne wannan? Duk abin da muka faɗa ba laifinku ba ne? Duk abin da muka faɗa ba laifinku ba ne? Wani irin iskanci ne wannan? Wannan yana cewa wai an ce ‘yan wuta ne, wannan kuma yana cewa wai an kafurta su. Kuma na rantse da girman Allah, wallahi babu inda ake magana kan waɗannan abubuwa guda biyu. Babu inda na yi magana kan waɗannan abubuwa guda biyu. Babu inda Dr. Idris ya yi magana kan cewa ‘yan wuta ne ko ‘yan aljanna, ko kuma ya yi magana kan cewa sun kafurta ko musulmi ne. Babu inda ake magana kan wannan. Babu wanda bai musu addu'a ba. Magana ta na buɗe da yi musu addu'a. Na yi addu'a cewa duk musulmin da wannan abu ya rutsa da shi, ka koma ka saurari magana ta mana a matsayinka na ɗan jarida, in dai kana da adalci. In dai kana da adalci, ka san ƙimar aikinka, ka san ƙimar addininka. An taɓa fashin baƙi ba a ja baƙin ba? Ka je ka kawo baƙin nawa mana, ka kawo inda na kafurta su ko na ce ‘yan wuta ne mana. Daga nan sai ka yi fashin baƙinka yadda ka ga dama. Amma kawai saboda iskanci, wai masu wuta da aljanna sun ce ‘yan wuta ne, sun ce ‘yan wuta ne? Idan baka kawo ba, idan baka kawo ba.
Edita, ba mu da lokacin tattauna wannan. Ana cikin wannan halin kuma barista, ba mu da lokacin tattauna wannan tsokacin da zan yi, amma ana cikin wannan halin kuma masu wuta da aljanna sun kai waɗanda suka rasu a wannan harin wuta.
Kun ji, masu wuta da aljanna sun kai waɗanda suka mutu a wannan harin wuta. Wallahi ƙarya ne. Ƙarya kake Bukarti, ƙarya kake yi. Allah fala'natullahi alal kadhibina, fa in tawallaw faqul la'natullahi alal kafirina ko alal kadhibin. Ko ba haka ba? La'natullahi alal kadhibina, tsinuwar Allah ta tabbata akan maƙaryata. Summa nabtahil fa naj'al la'natallahi alal kadhibin. Tsinuwar Allah ta tabbata akan maƙaryata mana. Ƙarya ne Bukarti, babu inda muka faɗi wannan magana. Mu je na gaba.
Abun ba daɗi kam gaskiya. Wato gaskiya Bulama, ya kamata gwamnati ta tashi tsaye kan malamai fi sabilillahi.
Wanda
Eh, da gwamnati za ta tashi tsaye kan malamai mana yadda ta tashi tsaye kanka. Eh, yanda gwamnati ta tashi tsaye kanka ka kasa zama a Najeriya, to gwamnati ma za ta yi amfani da wannan shawara taka, za ta tashi tsaye kan malamai, za ta tarwatsa su, ta hana su zama a Najeriya, dan kada su ci gaba da karantar da al'umma sunna da bid'a da tauhidi da shirka. Ya kamata gwamnati ta tashi tsaye kan malamai, ta hana su karantar da ilimi, ta hana su kuma tsoratarwa kan bid'a. Eh, su ma sai su koma su dinga turo da saƙonni daga waje. Eh, gwamnati ya kamata ta tarwatsa malamai daga Najeriya. Wannan shawara ta mai shawara ce mai kyau, kuma za ta isa kunnen gwamnati. Eh, shawara ce mai kyau, ya kamata gwamnati ta tashi tsaye ta tarwatsa malamai, ta kore su daga Najeriya. Eh, kai abu mai kyau, Allah ya saka ma da alkhairi.
Mota.
Edita, ba mu da lokacin
Wani ya abun ba daɗi kam gaskiya. Wato gaskiya Bulama, ya kamata gwamnati ta tashi tsaye kan malamai fi sabilillahi, wanda ba kowa ya zo ya hau mumbari ya riƙa faɗin abin da ya ga dama, abin tunziri. Ana cikin asarar rai, musulmai sun mutu, wani ya zo yana kafurta su, yana alakan.
Kun ji ƙarya da sharri, wani ya zo yana kafurta su, an yi asarar rayuka, wani ya zo yana kafurta su. Abin da ya faru shine an yi asarar rayuka, aka yi addu'a ta gafara, ta istighfari, neman gafara wajen Allah, Allah ta'ala ya gafarta musu, Allah ya ji kansu. Sannan kuma aka yi amfani da wannan dama don tsoratarwa daga wannan saɓan Allah da suke yi a lokacin da mutuwa ta riske su. Menene laifi a nan? Menene laifi? Ka tambayi malamai mana. Ja'far, an kashe mutum 70 cikin sahabban manzon Allah, mushrikai sun kashe mutum 70. Kafin a kwashe gawawwakinsu, Allah ta'ala ya ce qul huwa min indi anfusikum. Allah ta'ala ya ce wannan kisa da aka yi muku laifinku ne. Lokacin da mutum ya yi laifi a addinin musulunci, ya saba wa Allah, kuma wani bala'i ya faru gare shi, a lokacin ana alakanta masa wannan bala'i da kuma laifin da ya aikata. Ana ƙulla alaƙa tsakanin saɓon Allah da ya yi da kuma bala'in da ya faru gare shi. Kai tsaye za a ƙulla masa alaƙa tsakanin saɓon Allah da ya yi da kuma bala'in da ya faru gare shi. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kaseer. Allah ya ce wa ma asabakum min musibatin, babu wani bala'i da zai afka muku, fa bima kasabat aydikum, face ya kasance a sanadiyar abin da kuka aikata ne na saɓan Allah, a sanadiyar laifin da kuke wa Allah ne. Wa ya'fu an kasir, Allah yana muku afuwa kan abubuwa da dama, baya kama ku da su. Wannan ayar ita ce rashin hankali, ita ce rashin lissafi. A alakanta wa mutane bala'in da ya same su, a alakanta shi da laifin da suke yi wa Allah. A din Najeriya yanzu akwai wani sharri da ya kai bikin Maulidi? A din Najeriya akwai wani sharri da ya kai bikin Maulidi? A wajen bikin Maulidin nan ne fa aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zagin da tunda Allah ya aiko manzon Allah ba a taɓa yi masa zagi irin wannan ba. Wallahi ba mu taɓa ji ba. A wajen bikin Maulidi fa a jihar Kano aka ce ko manzon Allah ne ya zo nan akan Shehu Inyas, za a taka wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A taron bikin Maulidi fa aka faɗi wannan kafircin. A taron bikin Maulidi fa ake zagin Allah. Duk waƙoƙin kowa Allah ne, komai Allah ne, a taron bikin Maulidi fa ake yin su. Duk iskanci da fasikanci da zina da iskanci kala-kala duk fa a taron bikin Maulidi ake yin su. Kuma mutane suna taron bikin Maulidi, bala'i ya faru gare su. Shine 'yan fashin baƙi, 'yan jarida za su hana mu aiki da ayoyin Alƙur'ani, za su hana mu mu alaƙanta musu wannan bala'i da ya faru gare su, mu alaƙanta shi da abin da suke aikatawa na saɓon Allah. Sahabban manzon Allah waɗanda suka fi kowa tsarki, Allah ya alaƙanta bala'in da ya faru gare su, Allah ya alaƙanta musu shi da saɓon da suka yi. Walan abin nan Allah ta'ala ya ce awalan ma asabatkum musibatun Qad asabtum mislaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum. An kashe mutum 70, kaga bala'i ne. Mutum 70 mushrikai suka kashe daga cikin sahabban manzon Allah, kaga bala'i ne ya faru. Amma ba a ɗebe gawawwakin ba, Allah ya ce qul huwa min indi anfusikum. Ka gaya wa sahabbai cewa laifinsu ne, saba wa umarninka da suka yi shi ya ja aka yi musu wannan kisa. To kaga da gwargwadon maganar wannan ɗan jaridan ne mai gudun hijira, ɗan jaridan nan wanda gwamnati ta kore shi daga jihar Kano ya kasa zama a Najeriya ɗin gaba ɗaya, da gwargwadon maganar wannan bakin jahili ne, kaga anan Allah bai kamata ya saukar da wannan ayar ba. Ana maganar an kashe mutum 70 kuma a zo ana cewa suna da wani sako da suka yi wa Allah. Ana maganar an kashe mutum 70 kuma a zo ana cewa min indi anfusikum. Kaga da bisa ga wazanin wannan mahaukaci ne, wannan abin nan ɗan jarida jahili wanda bai san Allah yake wa raddi ba, bai san ayar Qur'ani yake suka ba, bai san ayar Qur'ani yake suka ba. Da bisa ga maganar wannan ɗan jarida ne, da kuskure ne ana zancen an kashe mutum 70 kuma Allah ya ce qul huwa min indi anfusikum. Ana zancen an yi kaza an yi kaza, mutane suna cikin jimami, kuma Allah ta'ala ya ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Allah ya ce kuma laifinku ne. Bala'i ya faru kuma Allah ya ce laifin mutane ne. Ya kuna tunanin 'yan tasha ko 'yan iskan social media za su hana mu jan ayoyin Alƙur'ani da bayyana su ga al'umma? Ba kwa ganin malamai sun ja baki sun yi shiru ne? Ina ta maimaita muku wannan magana. Ba kwa ganin malamai sun kasa tsokaci kan wannan maganar da muke yi? Ba mai sa baki sai kare da doki. Ba mai sa baki sai abin 'yan social media, 'yan jarida, 'yan fashin baki. Ba kwa ganin malamai duka kowa ya ja baki ya yi shiru? Bari ku ji ƙarashen zancen su.
Mutuwar shahada cewa fa yayi da
Akanta cewa abin da suke yi wanda ma wanda yake yin babban laifi ko zina ko luwaɗi.
Kai mu a sanin mu ba akwai laifin da ya kai luwaɗi mu a sanin mu.
To
Wai dan fashin baki wai gwargwadon abin da ya sani, wai a sanin sa shi bai san laifin da ya kai luwaɗi ba, dan haka bai kamata a faɗi wannan magana ba. Bai kamata a faɗi wannan magana ba, wai iya sanin sa. Yanzu dan Allah kai wa addinin musulunci adalci, in dai zaka fito social media ka wakilci addinin musulunci, Bukarti, Bukarti, ka mutunta kanka, ka mutunta addininka na musulunci, ka mutunta ilimi, ka mutunta malamai. In dai kai ne zaka zo ka wakilci addinin musulunci a social media, a iya saninka baka san laifin da ya kai luwaɗi ba. To albid'atu sharrun min al-ma'siya, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ka tambayi malamai mana idan baka sani ba. Bid'a tana gaba da duk wani laifi da ka sani. Shirka ce kawai tafi bid'a girma wajen Allah. Ku bari mana malamai su yi tsokaci akan maganar.
To an ce abin da suke yi so wato ba su ma mutuwar shahada ba. Shi har ya gano
mutuwar shahada.
Wai wallahi wa jahili raddi ma akwai abin takaici fa. Wai ba su ma yi mutuwar shahada ba. To ina suka yi mutuwar shahadar? A ina dalilin sun yi mutuwar shahada din? Kai.
Cewa fa yayi da wannan mutuwar tasu kwara mutum ya mutu yana cikin luwaɗi.
Gaskiya
Kaji ko? Kaga dan iska ko yanda yake canza zance ko? Wai da wannan mutuwar tasu wai gara mutum ya mutu yana luwaɗi. Kun ji wai abin da na faɗa kenan. Abin da na ce shine albid'atu sharrun min al-ma'siya. Mutanen da suka mutu suna saɓan Allah, suna aikata wata kabira cikin kaba'irin zunub, kama zina ko luwaɗi ko shan giya ko sauran miyagun ayyuka, laifinsu bai kai wanda ya mutu yana bid'a ba. Laifin waɗannan mutane bai kai laifin wanda ya mutu yana bid'a ba. Wanda ya mutu yana bid'a ya fi wanda ya mutu yana zina laifi a wajen Allah, ya fi shi muguwar mutuwa. Wannan magana tana nan, ilimi ce. Ku bar mu mu da malamai, ku bar mu mu tattauna da malamai, ku bar mu mu tattauna mu da malamai. Kuma fa wannan magana fa duk fa tsallakewa suke fa, bayan fa mun yi Mun yi jaje fa, mun yi istighfar fa, mun nema musu gafara. Allah ya ji kan duk wani musulmi da abin ya shafa, Allah ya gafarta masa. Amma dole a ƙulla alaka tsakanin wannan bala'i da kuma wannan saɓo da suke aikatawa na bid'ar maulidi. Muguwar bid'a, muguwar bid'a mai rusa addini. Bid'ar da a nan aka zagi manzon Allah zagin da ba a taɓa yi wa manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama a tarihin musulunci. Duk mushrikai da aka ce sun zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wala ba mu san mushrikin da ya ce zai taka wuyan manzon Allah ba, ni dai ban sani ba. Ina ba da muna fahimta. Wai ko manzon Allah in ya zo nan za a taka wuyansa akan Inyas, akan Inyas, akan Inyas. A maulidi ne fa ake wannan. Kuma wai maulidi wai ba zai zama saban Allah ba? Duk iskanci da ake yi da zinace-zinace da iskanci kala-kala a ɗauka a tura a social media, 'yan mata suna rawa, maza da mata balagaggu, ana rungumar 'yan mata a dandazon maulidi, ana iskanci, ana waƙoƙi na shirka da kafirci. Kuma har yanzu kuna tunanin 'yan fashin baki za su hana mu bayyana wa al'umma cewa maulidi saɓon Allah ne, iskanci ne? Kuna tunanin 'yan social media za su hana mu wannan bayanin? A ƙarya ne wallahi, ƙarya ne.
Da wannan mutuwar tasu kwara mutum ya mutu yana cikin luwaɗi.
Gaskiya muna kiran jami'an tsaro su kama wannan malami, su gayyace shi ya zo ya bayani.
A ka bari sai sun kama ka tukunna, Jafar Jafar. Jami'an tsaron kai da sun kasa kamo ka har yanzu? Kai da jami'an tsaron an ce su kamo ka sun kasa kamo ka, ka gudu daga Najeriya, kuma ba su gama kamo kan ba, kuma yaushe za a ɗora musu aiki biyu? Ai an raba wa jami'an tsaro hankali ai. Jafar Jafar, ai hakan aka yi haka an raba wa jami'an tsaro hankali. A bari dai jami'an tsaron suka fara kawo ka tukunna, suka yi nasarar kamo ka, to daga nan sai a ɗora musu nauyi kuma cewa to su bi malamai kuma su kamo malamai. Eh, duk malamin da yake cewa kaza bid'a ne, maulidi bid'a ne, ana zagin Allah, ana zagin manzon Allah, ana iskanci, ana fasikanci, ana zindikanci a maulidi, to daga nan sai a ce to duk malamin da ya faɗi wannan maganar shi ma a kamo shi. Amma fa bayan jami'an tsaron fa sun kamo ka, Jafar Jafar. Ka gane Jafar Jafar? Idan jami'an tsaro suka yi nasarar kamo ka, daga nan sai a ɗora musu kuma wani aikin cewa su bi malamai su kamo. Duk malamin da ya ce maulidi bid'a ne, to jami'an tsaro su kamo shi. Mahaukata, dabbobi marasa ilimi. Me ya kai ku sa baki cikin al'amuran addini? Me ya kai ku tsokaci? Ku je dai ku yi tsokacin ku akan ECOWAS din. Tsokacin ku ku je ku yi akan ECOWAS da cewa an tare Niger. Amma me ya haɗa ku da karatu? Me ya haɗa ku tsokaci akan al'amura na ilimi?
Edita, ba mu da lokaci.
Ya zo ya bayani. An taɓa gayyatarsa kwanaki kan wani kalami da ya shi ma na tunzirin da zai iya tunzura magoya bayan wani malamin shi ma daban, zai da abin da zai iya haifar da wata shi ma a atakin shi, shi ma shi malamin da ya magana, wato Baffa Hotoro. Wannan karan bai kamata a ce jami'an tsaro sun kyala wannan magana ba da ni da Malam Idris.
Kai Jafar Jafar, wallahi ni dariya kake ba. Kai da jami'an tsaro yanzu suke lalubanka, an neme ka a rasa a Najeriya, ka kasa shigowa. Ka kasa shigowa Najeriya, ka kasa zama a Najeriya, mahukunta suna neman ka. Kuma shine kake zancen kuma wai aje a kamo wasu malamai saboda sun ce maulidi bid'a ne? Saboda sun ce maulidi bid'a ta fi saɓan Allah girma a wajen Allah, aje a kamo su? A kamo malamin da ya ce maulidi bid'a ne? A kamo malamin da ya ce a maulidi ko bid'a ta fi duk wani saɓan Allah girma a wajen Allah? A kamo su?
Dutsen Tanshi, Dr. Idris, ya kamata hukuma ta gayyace su, duk da Dr. Idris daga baya ya zo ya yi wani abu haka, ya fahimci implication na maganarsa, sai ya zo ya janye da wayo. Amma dai gaskiya ya kamata a ja musu kunne waɗannan malaman.
Kun ji abin da Jafar Jafar yake cewa, wai Dr. Idris ya faɗi maganarsa amma ya zo ya janye da wayo. Me ya faɗa ɗin kuma me ya janye? Menene Dr. Idris ya faɗa kuma menene ya zo ya janye? Me ya canza cikin maganarsa?
Waɗannan mutane ba ku da tsoron Allah. Ba ku da tsoron Allah ko kaɗan. Amma mun ishe ku a yi riga da wando. Mun ishe ku riga da wando.
Malam Baffa Hotoro da Dr. Idris Dutsen Tanshi suna kawo tunziri a cikin jama'a. Sai mutum ya zo.
Eh mana, dole mu kawo tunziri mana. Dole mu kawo tunziri. Tunda dai za a yi shirka mun ce ba za a yi ba. Za a yi shirka mun ce shirka ce, jama'a kada a yi. Za a yi bid'a mun ce kada a yi bid'a. Muna tsoratarwa akan bid'o'i, muna kira zuwa ga abu sunnar manzala sallallahu alaihi wasallama, a kuma tsayi akan tauhidi. Dole wannan ya zama tunziri mana. Dole ya zama tunziri. Amma mai zagin Allah, mai zagin manzon Allah, shi wannan ai baka ce ya tunzura ba ko? Baka ce sun tunzura mutane ba. A ce za a taka wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen maulidi, wannan ba abin tunziri ba ne. Shi wannan ba za ku yi fashin baki akan irin waɗannan ba ko? A ce Allah baka da tausayi, a ƙirƙirar wa Allah wata siffa sabuwa dal, kuma siffa ta tawaya ta naƙasu, wai Allah baka da tausayi, wannan shi ma ba abin tunziri ba ne. Wannan ba zai tunzura al'umma ba. Abin da zai tunzura al'umma shine a ce bikin maulidi ba ibada ce mai tsarki ba, ba ibada ba ce, saɓan Allah ne, bid'a ce, ta fi dukkanin laifuka girma a wajen Allah. To wannan shine zai tunzura mutane. Amma zagin Allah da zagin manzon Allah, wannan ba zai tunzura mutane ba. To mutanen da suke haka, Allah ya tsine musu albarka, ya haɗa da kai, kai ma ɗan jarida. In dai mutanen da a zagi Allah, a zagi manzon Allah duk ba su tunzura ba, sai an ce musu abu sunna, sai an ce musu a daina shirka, a nan ne suke tunzura, Allah ya tsine waɗannan mutane albarka, ya haɗa da kai. Allah ta'ala ya haɗa ku duka ya tsine muku albarka. In dai kuna tunzura ne lokacin da aka ce muku a yi tauhidi. Don haka yanzu gwamnati ta taya ku a kafa doka a daina cewa a kaɗaita Allah. A zo a kafa doka a daina cewa a yi a daina bid'a. A daina cewa a daina bid'a, saboda in ana ce muku ku daina bid'a ko ana sukan bid'a, wannan ana tunzura ku. Allah ya tsine muku albarka. Kada ku fasa tunzura. Kada ku fasa tunzura. In kuka fasa tunzura ba ku ƙaunar Allah. In kuka fasa tunzura ba ku ƙaunar Allah. Wai duk iskancin da ake a garin nan, ni abin da yake ban mamaki, wai ba mu ne ma wai za a ƙoƙarin rarrashin mu ba. A ce mutanen nan suna zagin Allah, suna zagin addini, kaga ƙato kai ido biyu da shi ya ce maka shi Allah ne, ya ce maka kai ma Allah ne. Duk wannan bai zama sunansa tunziri ba a cikin al'umma, sai wanda ya ce a daina shirka, a daina bid'a, a ba Allah, abu manzan Allah. Wai wannan shi ne ya tunzura al'umma. Idan kuka fasa tunzura ba kwa ƙaunar Allah. In kuka fasa tunzura, Allah ya tsine muku albarka. Ina ba da muna fahimta. Ina ba da muna fahimta. Kai, waɗannan ƴan iska, waɗannan ƴan iskan gari. Waya wai sana ana tunzura mutane.
Nan magana da shi da Malam Idris Dutsen Tanshi, Dr. Idris, ya kamata hukuma ta gayyace su, duk da Dr. Idris daga baya ya zo ya yi wani abu haka, ya fahimci implication na maganarsa, sai ya zo ya janye da wayo. Amma dai gaskiya ya kamata a ja musu kunne waɗannan malaman da Malam Baffa.
A'a, a fara gama ja maka kunne mana. Kai ba a gama ja maka kunnen ba kuma za a ja wasu kunne? Akan me za a ja musu kunne din? Akan sun ce maulidi bid'a ne, mutuwa a wajen maulidi mutuwa ne a wajen saban Allah? A ja mana kunne to a ce mana me? A ja mana kunne a ce mana me? Na ce maganan nan ta malamai ce, ku bar malamai su yi tsokaci, ku bar malamai su yi magana. An yi magana ta ilimi, idan ka kasa ganewa ka bar malamai su yi magana. Jama'a, da Allah barin gaya muku abin da ya faru a taƙaice. Abin da ya faru shine, mutanen abin da yasa suka fusata kuke ganin su a fusace, shine lokacin da wannan bama-bamai suka fada akan waɗannan mutane bisa ga kuskure. 'Yan Tijjaniya, 'yan ɗariƙa sun yi ƙoƙari su yi amfani da wannan abu da ya faru wajen tsarkake bikin maulidi da nuna cewa wata ibada ce mai tsarki. A dinga cewa mutanen nan Allah ta'ala ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Sun mutu a wajen wata ibada mai tsarki, sun mutu suna ambatan Allah, sun mutu wajen bikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai a tsarkake bikin maulidi. An so a yi haɗin baki tsakanin 'yan ɗariƙa da malaman maja. Malaman maja nan na jihar Kano ɗin nan. An yi ƙoƙarin a yi haɗin baki don a tsarkake bikin maulidi ta hanyar amfani da wannan abu da ya faru. Tunda dai magana ce ta mutuwa, abu ne da za a tausaya musu, abu ne na bala'i ya afka kan mutane, abu ne da za a jajanta musu. To a ƙarƙashin wannan sai a samu damar tallata maulidi da tsarkake bikin maulidi, bayan muguwar bid'a ce a cikin addini mai haɗarin gaske. Bid'ar da a nan ake zagin Allah, a nan ake zagin manzon Allah, a nan ake sheke aya, a nan ake iskanci kala-kala. Amma sai amfani da cewa an kashe wasu mutane a wurin, to wannan tausayinsu da ake ji sai a yi amfani da wannan dama wajen tsarkake maulidi da yaɗa maulidi a cikin al'umma. Sai muka zo muka zame musu matsala, sai muka zo muka ce ƙarya ne, muka ce eh, zancen Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, wannan gaskiya ne. Duk musulmin da wannan abu ya ritsa da shi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, amma ƙarya ne, maulidi bid'a ce, saɓan Allah ne mai girma, domin faɗa ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ne ga addinin musulunci. Duk wata bid'a suka ce ga addinin musulunci. Duk wata bid'a tana cewa, duk ɗan bid'a yana cewa addinin musulunci da manzo Allah ya zo da shi ba cikakke ba ne. Kaga yana sukan addini, yana rusa addini. Muka ce Allah ya ji kansu, amma maulidi bid'a ne. To kun ji abin da ya kunsa musu takaici. Wannan shine abin da ya kunsa musu bakin ciki da takaici. Suka rasa inda za su sa kansu. Suka rasa inda za su sa kansu. Shine suke faɗin waɗannan maganganun.
Edita.
Ya zo ya kafa lasifika yana huɗubar juma'a, kamar yadda na ji wani malami yana maganar huɗubar juma'a kake, amma sai kai wajen awa ɗaya kana magana wani malami kana mai raddi.
Ka ji jahili, wai huɗubar juma'a, wai me yasa aka yi awa ɗaya kuma wai awa ɗayan raddi ake yi? Eh, yana ji ne a bakin malaman maja, ba laifinsa ba ne tunda ya faɗa ma, ya ce wani malami ya ji ya faɗa. Ya ji ne a bakin malaman maja suna sukan Dr. Idris Abdulaziz. Suna cewa Dr. Idris yana huɗuba, huɗubar kuma ya ta zama duka raddi. Su suna ganin wannan aibi ne. A yi huɗuba kuma huɗubar daga farko har ƙarshe ta zama raddi. Suna kallon wannan a matsayin aibi. Da haka shi ma wannan ya ɗauka a wajensu.
Edita.
Hukuma, in dai muna da hukuma ya kamata.
Kai kana kira zuwa ga hukuma, mutumin da kai kuma hukumar ka gujewa fa. Hukumar fa ka gujewa fa, yanzu kake laɓa fa a wajen Najeriya. Hukumar fa ka gujewa. Amma ga ya mun malami ɗaya a faɗin Najeriya da aka ce hukuma tana neman sa, aka ce ya tsallake ya gudu ya bar ƙasar. Wanne malami ne hukuma take neman sa aka ce ya cika rigarsa da iska? Wane ne? Wane ne? Wallahu almusta'an, wallahu almusta'an. Allah ya rufa asiri. To gaskiya shawarar da muke ba waɗannan mutane shine su ji tsoron Allah, su san cewa Allah subhanahu wata'ala zai musu hisabi akan duk abin da suke faɗa. Wannan ƙarerayi da suka yi, waɗannan ƙarerayi da suka yi mana, mun ce wai ‘yan maulidi ‘yan wuta ne, mun ce wanda suka mutu a wajen maulidin nan ‘yan wuta ne, mun ce kaza, mun ce kaza. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am. Alaikum salam, ya ma babba.
Dakta, barka da wannan lokaci.
An wani lafiya, ya kuri kuma?
Alhamdulillah dakta, muna cikin shiri ne akan wasu 'yan jarida guda biyu ko guda uku.
Yanda.
Suna tsokaci, sun ce wai ka yi magana akan waɗannan 'yan maulidi kuma ka zo ka janye ta wai da wayo.
Na'am.
Eh, in ji wani Jafar Jafar, wani ɗan jarida nan da ya gudu ya abin nan yake gudun hijira ko a Ingila ne ko a ina ne?
Okay, na'am. To na ce ba malam Baffa da suka ce na yi magana na janye, me na faɗa da ko me daga bani janye, sun kawo abin da na faɗa?
Shine ni tambayar da na yi. Ni ma tambayar da na yi musu kenan dakta. Na ce Menene abin da shi Dr. Idris ya faɗa kuma me ya zo ya janye daga baya? Shi na farkon su ya ce an ce 'yan maulidi wai 'yan wuta ne, mun ce wai waɗanda suka mutu a wajen nan 'yan wuta ne.
Ya kamata
Sai na ce in ji wani Bukarti, wani wai Bulama Bukarti, wani ɗan fashin baki.
wa ya faɗi haka? Wa ya faɗi haka? A malaman Najeriya ko wuta ne duk gaba ɗaya?
A'a, a ba fa malami ba ne wannan fa malam.
A'a, baka gane ba.
Eh,
Cewa an ce 'yan wuta ne su 'yan maulidi, a wanda suka mutu a wannan guri.
eh,
Da wannan kalma na ce a malaman Najeriya ko da ya faɗi haka
shi ne ai na ce ya kawo.
gaba ɗayansu da sunnan su da ahli sunan su da 'yan bidan su, akwai wanda ya ce kai tsaye ce 'yan wuta ne, akwai wanda ya faɗa? Ni dai wallahi ban ji ba.
Ni ma na ce masa ni ma ban ji wanda yake maganar wuta ko aljanna ba. Ni na ce ban ji ba.
Wato
Ɗayan kuma ya ce an ce wai kafirai ne, wai an kafirta su.
to wannan ma ban ji ba. Wallahi ni wannan ma ban ji ba cikin malaman Najeriya ahli sunan su da 'yan bidan su.
Ya ce da ni da kai mun kafirta waɗanda bama-bamai suka faɗa kansu, mun fito mun ce kafirai ne. In ji shi wannan Ja'far Ja'far ɗin.
To ba sai ka ce masa ayi mubahala ba?
To kuma shirin nasu wai sunan shirin nasu fashin baki. Na ce to ina baƙin bare a fasa. In dai za a yi fashin baki to a kawo baƙin mana, ina ne aka ce arna ne, ina ne muka kafirta su, sannan a ina ne kuma aka ce ‘yan wuta ne? Ka danna wa mutane sauti na, ko ka danna wa mutane sautin Dr. Idris, inda ya ce ‘yan wuta ne ko ya ce kafirai ne, to daga nan sai kai fashin baki domin ka ja baki. Amma baka ja baki ba, kana ƙarya, kana ha'inci, kana canja magana saboda rashin tsoron Allah a social media. Kuma wannan ita ce sana'ar su waɗannan mutane. Wannan ita ce sana'ar su.
Malam Baffa,
Na'am.
suna zaton cewa abubuwan da suke faɗa suna ganin kaman zai sha haka kawai ya wuce.
Eh.
To abin da dai Allah madaukakin ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da mutum ya faɗa an rubuta, ko na gaskiya ko na ƙarya, kuma ran tashin kiyama za a tambaye shi akai. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut.
Na'am.
Wanda ya zanto ya imani da Allah ran tashin kiyama, in zai faɗi magana ya faɗi alheri ko ya shiru. To kaga cewa da suka yi an ce ‘yan wuta ne, wannan magana kaga ƙarya ce, kuma za su maimaita ta wurin Allah. Ni dai ban ji ko wurin kowa ba, cewa kuma an kafurta su, ni ban ji wanda ya kafurta su ba, ko a malaman sunna ko da ake ce musu malaman bid'a, wallahi ni ban ji ba.
Mm.
Kaga wannan magana su maimaita ta wurin Allah. To sai dai malam Baffa ne, ban cika ganin laifinsu sosai ba kamar laifin malamai.
Na'am.
Domin ka san dama shi jahili ana tsammanin zai irin waɗannan abubuwa, in ma bai yi su ba ai shine ma abun mamaki. Shi mutum jahili ne bai san addini ba, in bai irin waɗannan abubuwa na kasafi da ƙarya ba, to shine abun tambaya, shine abun mamaki.
Eh.
To amma malamai baka tuna ba tukuna, akwai malamin da ni ma ya fito ya ce mini ya mun wannan ƙarya, ce wai ya mutane za su mutu a zo a zage su, in ba mugun mutum ba zai yi wannan. Sai dangana abin kuma zuwa gare ni, kuma malami ne ma, shine Sani Yahaya Jingir. Na ce masa to idan har na ci na zage su to ka kawo zagin. Amma ni yanzu gashi ka zage ni ka ce mun mugu, ni kuma ce maka mugu, to waye zagi kenan tsakanin ni da kai? To kaga idan malami zai zo don wani haushin da yake yi wa mai karantarwa dan uwansa, ya sa ya canja masa magana don ya haɗa shi fada da jahilai, malami ya yi haka, to in jahili ya yi haka ai ba babban mamaki ba ne. Ka tuna fa yanzu ta kai ma dan rashin adalci da ake yi wa addinin musulunci musamman a Najeriya, za ka ga karuwa, sananna karuwa, sai ga ta social media tana maganan addini. Za ka ga ɗan fim, tacaccen ɗan fim wanda yake rawa da mata a fili, matan nan kusan tsirara take, bai kunyan Allah, bai kunyan ƴaƴansa na cikinsa in yana da su, bai kunyan iyayensa, bai kunyan ƙannansa, bai kunyan kowa a duniya, zai zo da mace yana rawa, amma kuma zaka ga sa baki addini. Zaka ga ɗan TikTok wadda ga baki.
ɗaya bai san gabashin addini ba, bai san yammacinsa ba, sai ga sa baki addini har yana zagi, har yana ƙazafi. To ne shine babban sharri. Sai sa Ali ibn Abi Talib, Allah ya kara masa da yake cewa law sakatal jahilu darta fa al khilafu, da jahili dai ja bakin sa ya shiru, to wasu sabanin ma da ba a same su ba. Kaga wannan magana ta malamai ne, me shigo da jahilai ciki? Me shigo da jahilai? Dan ka haɗa yan hadisai ba shi ke mai da kai malami ba. Malanta wata aba ce mai faɗi, abu ta aba ce mai faɗi. Ba zai a cikin lokaci guda kawai dan ka dan karanta wasu abubuwa na islamiyyat ka zama malami ba. Ba zai yiwu ba. Kowa da fanninsa, kowa da majalin takassus ɗinsa. Amma yau Najeriya kowa sa baki yake a maganar addini, yayi ƙarya, yayi sharri. Sai kaga idan yana magana ma ga baki ɗaya bai san ainihin point of argument ɗin ba, muhallin za bai san ma me ake da muka san ainihin lungu-lungu na addini, suka san sako-sako na addini, suka san
Ni ma
shi ne mai suke cewa ka bari in gama mana, ka bari in gama mana.
Ina jin ka.
Taliki na ai ban je ko ina ba.
To dakta, bismillah, hayyakum.
Malamai abin da suke cewa man takallama fi ghairi fannihi atabil ajaib, duk wata je ce zai yi magana abin da bai kware a kai ba, ba fanninsa ba, to zai zo da abubuwa na ban mamaki.
Na'am.
San cewa a ka'idan ahlus sunna dan mutum ya mutu wajen sabo ba a ce masa kafiri. To ya za a yi mutum ya mutu wajen maulidi, wajen sabo, wajen bid'a? Kaga da sun san ka'idan ahlus sunna, wannan magana ba da ba su a bakin su ba, ko da ko su dangana ta zuwa gare mu ba. To amma ba su sani ba, jahilai ne, shi ya kawo haka. Magana cewa an kai su wuta, da sun san cewa ka'idan ahlus sunna ba wanda ya cewa da dan aljanna ne ko wani dan wuta ne sai Allah da manzonsa. Ba nuna ba. Ina da daman ka ce wanda dan wuta ne, amma ba tare da ka kira sunansa ba. In gurgu ne ba tare da ka kira sunansa ba.
A dakta, muna jin ka, muna ji.
Abu kaza ana sa ran zai shiga aljanna ba tare da ka kira shi ka nuna shi ba. Domin ba a ayyana mutum a cewa da dan aljanna ne sai Allah da manzonsa. Ba a ayyana mutum a cewa na dan wuta ne sai Allah da manzonsa. Amma zaka iya ce aiki kaza yana kaiwa aljanna, aiki kaza yana, amma su gaba da duk waɗannan ƙa'idodin su ba wanda suka sani. Dan mutum ya je ya karanta.
Dakta yana fama da matsalar network. Wato maganar ita ce, mutanen nan kamata ya yi aiki da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawf adha'u bih walau radduhu ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum ولو ردوه إلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. Idan irin waɗannan abubuwa suka faru, ba ɗan jarida ne zai yi tsokaci ba, ba kowa da kowa za a ba wa dama a social media ya yi tsokaci kan waɗannan al'amura ba. Malamai za a mayarwa, a ba wa malamai dama su yi tsokaci.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum. Ai ya yanke ne.
Yawwa, to yanzu muna jin ka, dakta.
Magana ya yanke ne.
Eh, kana cewa ba a cewa mutum dan wuta ne ko dan aljanna sai da nassi.
Da nassi. To kaga rashin sanin wannan ka'ida da ba su yi ba, har ma suna nasabta mana saboda tsaban jahilci da kuma zalunci. Akalla ko da ba san wannan ka'ida ba, to su ɗauko a maganar mu da muka faɗa mana, sai su kafa hujja, su sa muryar mu a ji dan ya zama hujjar mun faɗa. Kaga kwata kwata ba san ainihin point of argument ake, ba su san me ake ja in ja ba ne, ba su sani ba. Yanzu dubi wannan magana da ake ja in ja, kana ji ko?
Na'am.
Na cewan sabo na zahiri ya fi bid'a. Ai sabo na zahiri bai kai bid'a tsanani ba. Yanzu akwai malaman da ake ganin manyan malamai ne wadda a shekarun baya sun irin wannan magana, sai aka ɗauko yanzu ake faɗa. To me za su ce? Yanzu kamar Dr. Sani, shi ma akwai ainihin bidiyon sa da aka saka yake cewa munin bid'a ya fi sabo na zahiri. Har ma yake cewa shedan ya fi son kai bid'a akan ka sabi Allah. Kaga ai shi malami ne ya fito wannan magana, ba kai kadai wannan magana ba. Aka sako Sheikh Daurawa, shi ma ga bidiyon sa yake cewa bid'a sharrinta da muninta ya fi na sabo. Har yake cewa shi mai sabo baya karewa, har ma zai ce Allah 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 sa in bari, ko kuma addu'a Allah sa in bari, shi mai sabo. Amma shi dan bid'a kare ta ma yake yi, tsammani ma yake zai samu lada. Shine ce to sharrin bid'a ya fi na sabo na zahiri. Kaga wannan duk malaman nan da ke malamai da sun faɗa shekaru duk magashi ne na yawo. Amma su waɗannan su ba su san wannan ka'idar ba, ba su sani ba, suna magana ne bisa jahilci, suna magana ba su san ka'ida din ba, ba su san wannan ilimin ba, ba su da shi. Saboda haka nan duk kusan malamai ittifaqan suka yi ijma'i ne, Ibn Taymiyyah ke ce ijma'i ne cewa sharrin bid'a laifin ta yafi na sabo, irin waɗannan sabo na shan giya ko na sata ko na zina ko na luwaɗi. Don mai shi ma san ba addini ba ne, baya kuma kare su, baya tucin kuma za a bashi lada, yana so ma mai kenan ya tuba. Amma shi mai sabo, shi mai bid'a, shi ya ɗauka ma addini ne, shi ya ɗauka ma lada da a bashi, kuma karewa ma yake yi. Haka nan sai zaka cewa al-mubtadi'u la tawbata lahu, dan bid'a yana da wahalar ya tuba.
Na'am.
Amma mai su an faɗa abinda ba faɗa wace an faɗa. Saboda haka nan ni malam babu hoto waɗannan mutane ka musu uzuri da jahilci. Laifinsu shine kawai tattaunawa akan abin da ba layin su ba ne, ba fannin su ba ne. Imamul Ghazali ka san da ana tumarsa da bid'a, amma shi kansa cewa yake yi ba daidai ba ne waɗanda ba ilimin addini suka karanta ba su riƙa sa baki abin da ya shafi addini. Yace suna da wata harkar su suke su je su yi ta yi, amma su bar malamai abin da ya shafi harkar addini. To yanzu ne ka ji abin da yake wani sharri da yake mini. Sharri da yake mini. Na cewa wai ai ni ma ina daga cikin waɗanda suke cewa mutanen nan da ka mutu a wajen a maulidi gar ka mutu wajen luwaɗi. A da ka mutu wajen maulidi kama wajen luwaɗi. Da wannan kalma ni na faɗa haka, kai ka faɗa haka, da wannan kalma da haka aka faɗa, kai ka faɗa cewa da mutum ya mutu ya mutu yana luwaɗi ya fi mutu yana maulidi. Kai ka faɗa wannan kalma?
Ba da wannan lafazin nasa ba. Ba da wannan lafazin ba, ai munana lafazan suke yi ai. Ai munana lafazan suke yi yanda jahilai za su taimaka musu.
Kaga suna muna mutane a gare mu. Kuma yanzu dubi da suke cewa wai suna kira zuwa ga hukuma. To hukuma ya me yake da yan fila
abu
suke ta ɗauki mataki a kansu?
Shine dakta.
Taba faɗa.
Dakta. Salamu alaikum.
Yan da sun taba faɗa, sai mu da muke magana ta ilimi mu kawo aya, mu kawo hadisi.
Shine abin dariya ai dakta.
Mu kawo maganganun magabata. Shi ne su zo cewa wai hukuma ta ɗauki mataki a
Dakta, na ce wannan shine abin dariya ai. Shine abin dariya. Hukuma tana raba lasisi ga masu rawa da 'yan mata.
Ana raba lasisi ga 'yan wasan Hausa.
Yau duniyar nan da
Wai kuma a ce wai a hana malami wai karanta Ƙur'ani da hadisi, a hana shi karantar da al'umma.
an hannu irin waɗannan, ai duniya da ta lalace, da ta lalace. Ko da yake ka san waɗannan, ni ban yi mamaki magana sosai saboda iyayen, ka gane, kana ji ko?
Ina ji, dakta.
Abin da yasa nace ban yi mamaki ba, iyayen gidan su suke ɗaukar nan suke waɗannan ayyuka ɗin, ka gane?
Eh.
Nace ba iyayen gidansu suka ɗauka suke musu aiki na wannan aikin jarida. Amma da can kan su yi ta walawansu, suna ma tare da su, suna ma goyon ba su, ba ruwansu da barnar da ake, ba ruwansu da wannan. Su kawai da suka sa a gaba malamin addini. Yanzu dubi wanda yana malami awa guda yana mai da radiyo wani malami akan mimbari. Allah, wannan magana akwai ilimi a cikinta? Ba ma awa guda ba, idan ya awa 10 yana rusa wata barna da malami ya yi don ya tsamo cikin al'umma cikin wannan batan da malami yake so ya yi, laifi ne? Qur'ani gabaki da ɗansa daga farkon sa har ƙarshe bai da raddi wa Yahudawa ba, ya mayar ma Kirista ba, ya mayar ma Majusawa ba, ya mayar da kafirai ba.
Dakta, waɗannan jahilai ne fa. Jahilai ne fa.
Ya ce kul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna, ga sunan dai.
'Yan jarida ne fa, dakta, 'yan jarida ne jahilai fa. Ba fa su da alaƙa da karatun addini fa.
Amma tunda yan jarida ne da ya so da ya saka su suke tattara ka abin da ya shafi addini, tunda ba fannin su ba ne, ba layin su ba ne, su bar malamai su fito su yi magana. Ai malamai sun sha sun yi gum, to waɗanda suka yi gum din ma suka yi magana, an zakulo maganganun su na shekarun baya da suka yi, suna nuna cewa sharrin bid'a ya fi sharrin sabo na zahiri, irin su zina, su sata, su luwaɗi. Su ma sun faɗa. Ko na inga maka na ce akwai na Dr. Sani Rijiyar Lemo, gashi na yana yawo, ga na Daurawa gashi yana yawo, ga na Albani Zaria gashi yana yawo, ga na Malam Jafar gashi yana yawo. Duk waɗannan su ma suna tunzura mutane ne da wannan magana. Dukkan su ga sunan sun faɗi wannan magana da muka faɗa, ba mu kada muka faɗa ba. To amma waɗannan su jahilai ne, ba su karanta komai akan wannan matsala ba, amma ko su za su tattauna akan ta.
Allah al-musta'an.
Kai kai Muhammad, kuma da shiru, kana ji na?
Muna jin ka, dakta, muna jin ka.
Kamar ya yanke ne.
A muna jin ka.
Nace yanzu kamar su Daurawa da suka yi wannan magana shekarun baya, kamar Dr.
Eh. Eh.
Sadi wannan magana shekarun baya, Albani ya yi irinta, Malam Jafar ya yi irinta, su ma duk waɗannan suna ingizta da fitina ne, ko mu kaɗai ne muke ta da fitina da muka faɗi gaskiya? Su ma ana tuhumar su da wannan. Daura dai ga tasa ya ce sharrin bid'a ya fi na sabo na zahiri. Shi ma Dr. Sani Rijiyar Lemo ya ce sharrin bid'a ya fi na sabo, har ya ce shedan ma ya fi son kai bid'a saboda ya san ba za ka tuba ba.
Dakta, na ce abin dariyar.
Amma sabo ya san za ka tuba. Sai shi waɗannan malaman su ma da suke wannan magana, su Albani, su Malam Jafar da sauransu, duk waɗannan su ma fitina suke su ko mu kaɗai ne da muka yi wannan magana a lokacin da ta dace, a lokacin da ake so a mai da maulidi ya zama addini? Don magana da muke yi, ana so a mai da maulidi ya zama addini, muka ce a'a, maulidi ba addini ba ne, balle a ce mutum ya mutu a wurin ya yi shahada, amma ba za a ce kuma da mutu a wajen maulidi ya zama kafiri ba. Kaga duk wannan mun yi wannan bayani, amma sai da suka ce an kafirta mai maulidi, an kafirta shi, aka ce me, waye kafirta shi? Kaga duk wannan maganganu da suka faɗa za su maimaita su a wurin Allah, za su maimaita su a gaban Allah. Waye faɗa? Waye faɗa? Waye faɗa?
Wato abin mamaki, shi wanda yake kiran hukuma din yana cewa hukuma ta kama malaman, shi fa yanzu yana laɓa fa a wajen Najeriya fa, ya fi shekara kaza ba ma ya iya shigowa ƙasar saboda ya yi wa hukuma ɗin laifi fa. Wai shi ne kuma
Amma mu kuma ga mu nan muna ba ma mu ga mu a cikin gida ba mu gudu ba, mu muna cikin gida ba mu gudu ba.
Mu ga mu a cikin Najeriya, na ce masa ni a tarihin Najeriya ma ban san malamin da hukuma take nema ya gudu ba. Idan ba yan Boko Haram ba.
Kuma ba wani siyasar da ya isa.
Eh.
Kana ji ma ba da bazana dan da rayuwar mu mu gudu. Ai a gaba ma kashe Malam Jafar, da za mu gudu da mun gudu. A gaba ma kashe Albani, da da mu gudu da mun gudu. Kuma abubuwan da suke faɗa shi muke faɗa, wani lokacin ma mun ba fi su. In ma na tsoron mutuwa ne, ai da ya kamata mun gudu. Amma tunda shi ya gudu, yanzu kuma shi ne yake da ganin a matsayin shi jarumi ne, yanzu yake kira ga hukuma. Barazanar 'yan siyasa ta sa ya gudu. Eh? Kuma mu da muke cikin gidan muke jure wa zagin su da sharrin su, kuma shi na cewa sa kama mu.
Allahu musta'an.
Kenan mu bamu da yancin faɗan albarkacin baki ma matsayin mu na 'yan Najeriya? Ko da dai ba ma yancin faɗan albarkacin baki, Of expression. Da a kama shi wani sakarci ne. Yanzu a ce yanzu idan gwamnati, idan na faɗa maka su baki da gwamnati ta Najeriya ba za su kotu su kare ne ba. Wato Malam Baffa, Malam Baffa.
Dakta, muna jinka, muna jinka, dakta.
Wato irin waɗannan jahilai kawai abin da ya kamata mu riƙa yin haƙuri da su, mu ci gaba. Allah ya san zuciyar mu, ya san zuciyar.
Jazakumullahu khairan.
Ya san wanda ba daidai ba.
Jazakumullahu khairan, dakta. Allah ya saka da alkhairi.
Bere da fasadi ma tumar wa rijalil jahilin, ko ba gane ba ne? Aka ce manzo Allah fasadin da ma tumar wa rijalil jahilin, ka faɗi abin da aka ce ka faɗa, ka kawai da kanka da jahilai. In ka biya waɗannan jahilan sai
Dakta, jazakumullahu khairan. Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya.
Ba ruwan ka da su.
Salamu alaikum.
Ba dan ka kira ni ba, ni na guda kusa ina bacci ne ba dan ka kira ni ka tashe ni ba. Mu dai waɗannan ne wala ne ba dan kira su ba. A ba sai ba da ya saba right su, to abin zargi ne a zargi ne a gurin su. Wallahi suna ma zargin Allah.
Jazakumullahu khairan, dakta. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
An dan dan adam wallahi suna irin wannan ƴan umara din.
Kwarai da gaske.
Da Allah ya kau da kai da waɗannan.
Jazakumullahu khairan, jazakumullahu khairan, dakta. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Barakallahu fikum. Hayyakumullah. To wannan shine. Allah ta'ala ya datar da mu, jama'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.